إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda muke karatun wannan littafi bayan tafiyan malam, wanda yake da suna Ashratus Sa'a Al-Kubra, da yake magana akan alamomin tashin alkiyama manya-manya a duk rana irin ta yau, ranar Lahadi, a wannan masallaci mai albarka, masallacin Khalid bin Walid da ke layin bakin ruwa da Naba. To yau ma za mu ci gaba insha Allah daga inda muka tsaya. Yau muna nawa ga wata ne? 26 ga watan Muharram, shekara ta 1445 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 13 ga watan Agus, shekara ta 2023 miladiyya. Allah muke roƙo ya ba mu ikon karanta daidai kuma ya ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa. Mun yi shimfiɗa ko muƙaddima na wannan littafi. Yau za mu tashi akan al-mabhath al-awwal. Kamar yadda na faɗa cewa shi wannan littafi wani yanki ne na risalar da shi malam yayi na neman matsayi na magister, shine digiri na biyu kenan. To za ga littafin ya tafi akan tsarin irin wannan rubutun ne. Shi sa sai ga ce al-mabhath al-awwal ko al-mabhath al-thani da sauransu. To al-mabhath al-awwal, bincike na farko yau da za mu magana akai shine ma'ana ashratus sa'a. Me ake nufi da ashratus sa'a? Tunda sunan littafin ashratus sa'a ko? To dole mu san me ake nufi. In aka ce ashratus sa'a, me ake nufi? Wa alamatuha wa adillatuha min alkitabi was sunnah, da alamominta da kuma dalilai da suke tabbatar da cewa akwai ashratus sa'a din a cikin Qur'ani da kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda shi musulmi duk lokacin da yayi magana to ana buƙatar shi kawo dalili, kuma dalili na farko da zai kawo shine ya kawo shi a cikin littafin Allah, sannan kuma ya kawo daga cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan da a ce kowa zai zo yayi magana a ƙyale shi, ba za a ce ya kawo dalili ba, to da kowa ya faɗa abin da ya ga dama. Shi yasa sahabbai baka zuwa kai magana sai sun ce meye dalilin, saboda shi ɗan adam da Allah ya halicce shi, ya halicce shi ne ba shi da iko da kanshi, ba shi da ikon ya faɗi wani abu ko ya kawo wani abu da zai ce duniya ta amfani da shi, sai yana da dalili daga wajen wanda ya halicce ta duniya. Dole ne ya kawo dalili. To shi yasa musulunci duk lokacin da ya ce maka kaza zai ce to Allah ne ya ce, ga dalili na, Allah ne ya ce. Ko ya ce maka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne ya ce. Ba sa gabatar da kowa, ba sa gabatar da kowa gaba da Allah ko kuma gaba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malai ce wa ashratus sa'a ay alamatuha. In aka ce ashratus sa'a, ma'anar shi shine alamominta. Wa ashratus shay awailuhu. In aka ce ashratus shay, in aka ce alamomin wani abu, ko kuma Larabawa suka ce ashratus shay, to suna nufin farkon shi wannan abu. Kafin abun wani abubuwa da suke zuwa da suke nuna zuwan shi wannan abun, to shine ake ce ma ashrat. Wa minhu sharatus sultan. Daga ciki ne aka samu 'yan sanda ko kuma masu ba da kariya ga shugaba. Za ga ko 'yan sanda kowa ya farko su ake fara hanguwa, sannan a ga shi, sannan a ga shugaban ko. To su ma ana ce musu sharat. Malai ce wahum nukhbatu ashabihi, su ne 'yan kusa-kusa a wa'inda suke ba shi kariya ko kuma abokansa. Allazina yuqaddimuhum, wa'inda yake gabatar da su ala ghairihim, akan wasunsu, min majmu'i jundihi, daga dukkan rundunoninsa. Qala al-Jawhari, Jawhari yake cewa ashratu sa'a alamatuha. Abinda ake nufi da ashratu sa'a shine alamominta, wa asbabuha, da kuma sababbanta, allati duna mu'zamiha wa qiyamiha, wa'inda ba su ba ne ba Ita kiyamar gaba ɗaya, a alamomin da suke nuna cewa lalle ga kiyamar. Wa qala Ibn al-Athir al-ashrat, Ibn al-Athir kuma yake cewa al-ashrat ay al-alamat, shine alamomi. Wahiduha sharat bit-tahrik, ɗaya ana ce mai sharat, da yawa kuma ashrat. Wa bihi summiyat sharat as-sultan, da su ne ake ambatan, da wannan dalilin ne ake kiran su 'yan sanda ko kuma masu kare shugaba ake ce musu sharat. Li'annahum ja'alu li anfusihim alamatun ya'rifuna biha, domin sun sanya ma kansu wasu alamomi da ake gane su da ita. Kana ganin waɗanda suke tsare shugaba, zaka gansu da uniform ɗinsu, ko da ko sarki ne irin namu na gargajiya, za ga 'yan fadawa ake ce musu kome dogarai, za ga su ma suna da irin malumman ɗinsu da irin kayan su, wanda kana hango su zaka ce wannan sarki ne. To wannan alamomin da suke sawa da suke bambanta da sauran mutane, shi yasa ake ce mu, Laraba suke ce musu sharat. To duk in ka ji an ce asharat ko sharat, ana nufin wata alama da take nuna zuwan wani abu. To shine a larabci ke da wannan, shine ma'anan abin da ake nufi da asharat a ma'ana ta larabci. Wa qala al-Qurtubi, malamin tafsirin nan al-Qurtubi, fi tafsirihi, a cikin tafsirinsa yana cewa ƙarƙashin qauluhu ta'ala, ƙarƙashin faɗin Allah ɗin sarki, fa hal yanzuruna illa sa'a an ta'tiyahum baghta faqad jaa ashratuha. Allah ya ce shin me suke jira face tashin kiyama? Ita kuma kiyaman nan za ta zo musu ne a afke. Shi yasa ita kiyama a afke za ta zo, ba wanda zai san yaushe za ta zo, dai kawai ta faru. Haka Allah ya ce la ta'tikum illa baghta, ba za ta zo muku face a afke, sai dai kamar yadda mutuwa take zuwa ma ɗayanku baya shiri, bai san yaushe zai rasu ba. To haka kiyama ta gaba ɗaya in ta zuwa ka za ta zo ma duniya. Shi yasa mutane su ruɗe, wa'inda suke kabari idan aka fito da su suka cewa me ya samu duniyar nan, malaha yawma idan tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka wahalaha. Duniya za ta ruɗe, kowa ya rikici, mutane suka tambayan junansu me yake faruwa. To su mumune waɗanda suka rage a wannan lokacin za su riƙa cewa ai wannan shine abin da Allah ya mana alƙawari, shine alƙawarin da Allah ya na cewa lalle akwai kiyama da za ta faru. Su za su fahimci cewa wannan lalle kiyama ce. Ko kuma mumune da suka fito daga kabari, idan wasu na cewa man ba'athana min marqadina hadha, sai qalu hadha ma wa'ada ar-rahman wa sadaqa al-mursalun. To wannan shine sai Allah ya ce faqad jaa ashratuha, haqiqa alamomin ta sun riga sun bayyana, alamomin tashi alƙiyama sun riga sun zo tun bayyana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zuwan manzon Allah sallallahu shi ma alama ne na tashin alƙiyama, yana cikin alamomin tashin alƙiyama. Za mu karanta a gaba. Tun zamanin Annabi Musa Allah yake ce mishi inna sa'ata atiyatun akadu ukhfiha litujza kullu nafsin bima tas'a. Allah ya ce lalle fa kiyama ta zo, saboda haka akadu ukhfiha. Malamai suka ce nan da Allah ya ce akadu ukhfiha, hamzar da ta zo ta haɗu da kada, to tana nufin na kusa in yaye ta, na kusa in yaye ɓoye ta da dai, saboda in sakan yama kowa da abin da ya aikata. Malam ya ce sai Allah ya ce fa anna lahum idza ja'atuhum dhikrahum. To ta ya za a yi su astu ko kuma su tuna lokacin da ita kiyama ta riga ta zo musu? In ta zo shikenan ba tuba, yanzu ƙofar tuba a buɗe take. Amma idan kiyama ta zo Allah zai sa a rufe ta, mutum ko ya tuba ba za a sa tuban shi ba. Malai ce ashratuha ay amaratuha wa alamatuha, su ne alamominta. Wa qila ashratu sa'a asbabuha allati hiya duna mu'zamiha, ko kuma wasu ka ce a'a, alamomin tashi alkiyama su ne sababbanta wa'inda ba manya-manyan ba. Wa ashratu sa'a istilahan, wancan ma'anarta ne a yaren larabci, wannan kuma menene ma'anarta a abin da ya shafi istilahi na malaman aqida? In ka ji in malaman aqida suka ce ko malaman musulunci suka ce ga abin ga me, in aka ce ashratu sa'a, ma'anarta a wajen su shine hiyal alamat allati tasbiqu yawm al-qiyamah, su ne alamomin da za su riga ranar tashi alkiyama zuwa, wa tadullu ala qudumiha, kuma suke nuni akan kusantowar ita kiyama. Yaqulu al-Hulaimi amma intiha'u al-hayati al-ula Fa inna laha muqaddimatun tusamma ashrat as-sa'a wa hiya a'lamiha. Yake cewa amma karewar rayuwa ta farko, to wannan karewar tana da wasu abubuwa da su gabatu waɗanda ake ce musu ashratus sa'a ko kuma alamomin tashin alkiyama. Yace wa hiya alamuha, sune alamominta. Wa yaqulu al-Baihaqi, Imam al-Baihaqi shi ma yana cewa fi tahdid al-murad min al-ashrat, wajen kididdige ko iyakance abin da ake nufi da ashrat, ay ma yataqaddamuha min al-alamat, shine abin da zai gabatu na tashi alkiyama daga alamomi addalata ala qurbi hiniha, wayanda suke nuna kusancin aukuwarta. To wannan shine abin da ya shafi ma'ana na alamo na mene faɗin sa ashratus sa'a. Wannan shine abin da ake nufi. Aka ce ashratus sa'a a takeice shine alamomin tashin alkiyama, abin da yake nuna cewa kiyama ta kusa. Al-mabahasu sani, mabhasi na biyu shine aqsamu ashratus sa'a. Su wa'annan alamomin tashin alkiyama sun kasa zuwa kashi nawa ne? Domin kashi-kashi ne, kamar yadda malamai suka kakkasa su. Wasu sun kalli girman su da kuma kankantarsu, sai suka raba su cewa akwai manya akwai ƙanana. Wasu kuma suka kalli a ina ne suka a ina suke aukuwa. Akwai wanda za su auku a sama, akwai wanda za su auku a ƙasa. Ko sai suka ce to sai suka raba su zuwa ga wayanda sai akwai samawiyya, akwai kuma al-ardiyya, akwai na sama, akwai kuma akwai na ƙasa. To wannan shine za mu ji. Malai ce laqad takallama al-ulama rahimahullah, malamai sun yi magana Allah ya musu rahma, an ashrat as-sa'a, akan alamomin tashin alkiyama, wa qassamuha ila iddati aqsam, kuma sun kasa su zuwa kashi kashi. Fa ba'dhum i'tabara khuruj al-ashrat wa zamaniha faqassamahuma ila thalath aqsam. Wasu sun lura da lokacin da alamomin za su fito da kuma zamanin su, sai suka kasa su zuwa kashi uku. Al-qismul awwal, kashi na farko, min al-ashrat, daga cikin alamomin tashin alkiyama, suka ce zahara wanqada, su wa'annan sun bayyana kuma sun wuce. Sai kasa su akwai kashin da sun bayyana kuma sun wuce. Wifqa ma akhbara bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, gwargwadon yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin su. Kaman aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce aiko shi ɗin nan da yake cewa ana bu'ithu was-sa'atu kahatain, sai ya nuna wannan yatsan nashi da wannan, sai haka cewa ni an aiko ni ne tsakanin da tashin alkiyama, to kaman bambancin tsawon wannan yatsan ne da wannan yatsan. Kenan kiyama tana gab da ta faru zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To zuwan manzon sallam alama ne na tashin alkiyama, kuma ya zo ya wuce. An gane ko? Sannan akwai inshiqaqul qamar, lokacin da wata ya tsagi. Allah ya ce iqtarabatis sa'atu wan shaqqal qamar, lalle kiyama ta kusanto tunda dai har wata ya me, har wata ya tsage. Lokacin da kafirai suka ce manzon sallam ba za mu imani da kai ba har sai ka roƙi Ubangijinka wannan watan ya tsage, rabin shi ya faɗo duniya, rabin kuma ya tsaya a can. Manzon sallam a wannan lokacin ya roƙi Allah, watan kuma ya tsage. Shi yasa akwai wani Dr. Zaglul a nan Masar yake, irin malaman nan ne, ja ko shi yawa Najjar Az-Zaglul, shine wata rana yake cewa malami ne wanda irin suke alakanta ilmomin zamani na yanzu da kuma abubuwan da suka zo a cikin Alƙur'ani. Ya ce wata rana suna zaune da waɗanda suka je duniyar wata suna tattaunawa, sai wani daga cikin suke cewa da suka je duniyar wata sun ga wannan alamun wannan tsago a jikin shi wannan watan, wannan alama har yanzu tana nan a jikin shi wata. To kaga kenan ya tabbatar da cewa wannan abin da aka ruwaito daga manzo Allah sallallahu cewa watan ya tsage, ga kuma aya cikin Alƙur'ani tana wannan abin da ya zo shi yake ba labari yana tabbatar da haka. To wannan tsagewan wata da yayi alama ne shi ma na tashi alƙiyama, kuma ya tsage din shi ma kuma kaga ya wuce. Sannan akwai har mutuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ma alama ce ta tashi alƙiyama, cewa manzon sallallahu alaihi wasallam yanzu ya gama duk ya gama isar da sako, kuma dama bayan shi ba wani annabi kuma da zai ƙara zuwa. Yanzu shi kenan daga wannan al'umma sai me, sai tashi alƙiyama. Manzon sallallahu kuma ya rasu, shi ma ya tafi. To da wasu abubuwa dai da suke ta ba da Misalai na cewa alamomi ne tashi alƙiyama kuma sun faru sun tafi. Sannan alƙismu Thani, kashi na biyu, su ne ashratun zaharat wala tazalu tatataba bistimrar wa hiya kathira. Sune alamomin da sun bayyana, sun bayyana kuma suna ta ƙara bayyana, suna nan, su za su ta kasancewa su wa'annan har zuwa lokacin da manya-manyan alamomin tashin alƙiyama za su bayyana. Daga cikin su malai ce akwai kasratul fitan, yawan fitintunu. Fitina za ta zo ka ganta kamar yadda manzo sallam ke siffanta ta, kamaujul bahar, kaman abin nan, menene ake cewa, igiyar tekun nan, za ta mulmulo ta mulmulo, sai ka ji mumuni yana cewa shikenan mun halaka, mun halaka, sai kuma ta zo ta wuce. Sannan wata fitina ta ƙara zuwa baya. Yanzu misali ko mu nan a nan kusa-kusa da zaka buga misali, mun samu fitintunu kala-kala. An yi fitina ta yaƙin shari'a ko yaƙi ko ina, ka ji can rigima, ka ji nan kashe-kashe, kaman ba za a daina ba. Ya zo ya wuce. Boko Haram suka zo, hankalin al'umma ya tashi. In ka bi hanya har mutane ma ba sa so su yi tafiya saboda bala'in da ake ciki. Ga Boko Haram ɗin, ga kuma sojoji, ga masu maslaha a ciki, kowa baka da kwanciyar hankali, ana ganin kaman al'amarin ba zai wuce ba. Shi ma yanzu ya wuce. Aka zo bandits ko masu sace mutane, kana jin in ka fita kaman za a sace su ma, ga sana Allah ya sa sun yi sauƙi. To Allah ya kiyaye mu kuma da fitinar da ta zo gaba. Ga wata fitina na ana so ita ma a kullo da ita, fitinar yaƙin da jar. Wannan ba karamar fitina ba ce. Duk wanda yake da tunani ko kuma ya san Turawa, in ka karanta tarihin Turawa da kuma yadda duniya yanzu take kai kawo, to za ka fahimci cewa wani shiri ne ake so a yi wanda kawai Allah da ya kare musulmai. Yawwa, Allah ya kare musulmai. Saboda shi Bature, saboda maslahar shi guda ɗaya, to bai ƙi mutanen Najeriya duk su mutu ba. Wallahi in dai zai haƙaƙa wannan maslahar tashi. Ai kowa ya sani yaƙin da aka yi, yaƙin duniya na farko da aka yi a 1914 ko mutane nawa aka kashe? An kashe mutane aka ce sun fi miliyan 21, kawai saboda maslahar su wa'annan Turawa, ya za su gyara ƙasashensu. To haka fitintunu suke zuwa tun da daular musulunci ta faɗi, Turawa suka ansa mulki, duniya na bata zauna lafiya ba. Har yanzu yaƙi ake, kashe-kashe ake ko ina, saboda shi Bature ba addini a tattare da shi, ba tunanin Allah, ba tunanin kiyama. Shi yasa zai duk abin da ya ga dama, ya kashe nan, ya rusa can. Shi yasa rushewan daular musulunci da aka yi, ba wai musulmai ba ne ba kawai suka shiga abin, a duniya ce ta samu matsala. Ba wai musulmai ba ne ba kawai, duniya ce gaba ɗaya ta samu matsala. To kuma mafi fitina bayan rushewar daular musulunci, wanda musulmai har yanzu da yawa ba sa mai da hankalinsu akan shi, shine yadda ake so a zare musuluncin a zuciyoyin musulmai. Yanzu mutane nawa ne suke magana akan cewa a dawo a yi shari'a? Mutum nawa ne? Ko wa'azin shari'an ma ba a yi, ko ana yi? Ba a yi. To wannan shine fitina mafi girma a duniyar nan, amma ba kowa yake fahimtar ta ba. To Arewa 24, to ga suna abubuwa da yawa, mu ne ba mu da plan. Kullum mu plan ɗinmu shine ya za mu ciyar da gidajenmu, shikenan. To shi yasa wannan shine mafi sharri, a ce musulmai ba sa tunanin dawo da ƙimarsu da kuma addininsu ya zama shi zai jagorance su. Duk abubuwan da ake kowa ya sani. Yanzu misali ko speech and prize giving day da ake yi a makarantu, za ga wasu abubuwa wanda iyaye suna zaune sun san cewa haramun ne kuma kuskure ne, ya kamata su faɗakar su hana, amma ko a jikinsu. Yanzu akwai wannan da ake yi, misali na ɓangaren al'adu. Za ga yaran da suke sa hijabi su yi waye, an kawo su an sa musu zani iyanan, sun yi wata shiga, sun sa wani murjani a wuya, babu ɗan kwali, suna rawa. Wai suna nuna wai ƙabila kaza ga yanda suke. Wannan Wannan kuskure ne mai girma. Kuma iyaye suna zaune, mahaifi an sa shi a ciki yana murna. Yara sun kai shekara 10, 12, wasu ma 13, wasu ma sun wuce haka. Ba kuma ga suna rawa suna waye ana jin daɗi. Kowa baya tunanin cewa wannan abun zai iya zare albarkar da Allah ya sa a cikin su ƴaƴan. Ka rasa yanda aka yi ɗanka ya lalace ko kuma ya bijire maka. Duk irin waɗannan abubuwan ne da muke rainawa, sai Allah ya cire albarka, shikenan sai ga yaro ya zama wani iri.
Wani abu da muka jawo cikin aure malam.
To yanzu duk gashi nan ƙauye dai da waye dai waye dai na idan aka zo yin aure duk gasu nan.
Ƙauye ne su waye.
Kuma iyaye sun yi shiru suna gani kowa, wani baban ma shi zai ba da kuɗin da duk za a yi wa'annan abubuwan. To irin wa'annan abubuwan za ga suna da yawa. Yara sun gama secondary school, yanzu har ƴan waɗanda suka gama junior secondary school su ma suna yin signing ɗaya safaran kayan ƴan mata. Kowa ya zo ya musu signing gaba da baya. Duk wannan fa duk ba a jin komai fa. Kuma su hotuna iyayensu su gani suna murna. Kuma yanayin ƴaƴan musulmai ne. Kuma an san dai annabi bai wannan abun ba. Matan annabi ba su yi wannan abun ba. Allah cewa yi ya ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alaihinna min jalabibihin, ya ce zalika adna ay yu'rafna fala yu'dhain wa kana Allahu ghafurur rahim. To amma za ka ga duk wannan fitintunin da suke fitowa kowa ya kau da kai ba ruwan shi. Allah ya sauke. To daga cikin wa'annan su ne alamomin da za su ta bayyana kuma za su ta tafiya har zuwa manya-manyan su ma su zo. Sannan akwai tadhi'il amana, to zartar da amana. A ɗauki amana a ba da ita ga wanda bai cancance ta. Gashi nan kuma ana gani. Gashi nan babban misali shine wannan demokradiyyar da muke. Zaɓe da ake yi da bayar da idan an gama zaɓen wanda za su zama ministoci da waye ka gani an ɗauko mutumin da bai cancanta ba an bashi, kuma bayan da za ku yi. Bayan da za ku yi. To irin waɗannan abubuwan su za su ta faruwa, da kasratu zina, yawan zina da hanyoyinta, wayannan duk za su ta faruwa, da qatil, kashewa, da kora mutane daga garuruwansu, a tayar da su. Har manzo sallam yake cewa wanda ya kisan bai san me yasa ya kisa ba, shi ma wanda aka kashe bai san me yasa aka kashe shi ba. Manzo Allah ya ce kuma da wanda ya kisan da wanda aka kashe duk suna wuta. To wannan zai yawa. Sahabbai suka ce menene? Manzo Allah ya ce alharaj shine kisa, zubar da jini zai yawa nan da can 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 da nan, yaƙoƙi haka za a yi ta yi, wanda ya kisa kuma za a ga haka ne. Yanzu duk sojojin da ake tura su su yaƙi, da aka tambaye su su je su kashe mutane, su tozarta su, wulaƙanta su, me yasa suke haka? Sun yi haka ne saboda ɗaukakan addinin su ko wani abu? Babu. Shi ma wanda aka kashe bai san me ba, ba ruwan shi. To irin wayannan abubuwan za su yi ta faruwa. Wayannan su ne alamomin da za su yi ta faruwa, kuma ba za su tsaya ba har sai manya-manyan alamomi sun zo. Mala ya ce al-qismu thalith, kashi na uku shine al-alamatul izam, su ne manya-manyan alamomi, wal ashrat al-jusam, su ne da manya-manyan alamomin tashi alkiyama za su bayyana, allati lam tazhar, su ne wa'inda ba su bayyana ba tukuna ba'd, wallati yaqibuha qiyamus sa'a, wanda daga su ne kawai sai tashin kiyama. Mala ya ce wa minha, daga cikin sa akwai khurujul masih ad-dajjal, shine fitowan masih ad-dajjal. Dajjal yana nan zai bayyana, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa ba wani annabi da ya zo face sai da ya tsoratar da al'ummar shi akan dujal. Shi yasa sahabin da manzo sallallahu alaihi yake ba su labarin dujal, ya ce wallahi sai da suka ji kamar in suka waiga za su gan shi a bayansu, so da yadda manzon Allah yake siffanta musu shi. Manzon Allah ya daɗe a cikin su, awoyi yayi yana musu bayanin wane ne dujal, saboda fitinar shi babbar fitina ce. Shi yasa har aka ce in muna yin sallah a cikin sallah a tahiyya ta ƙarshe muka neman tsari daga dujal, saboda shi dujal idan ya zo har na kabari sai ya fitine shi, wanda ya ma mutu zai zo da abubuwa kala-kala. Za mu karanta wane ne dujal da inda yake, da yanda ake tunanin cewa a nan yake, da wani sahabi da ya zo ya ba manzo sallam labarin wani abu da ya gani wanda shi ya ga dujal din.
Ya ba manzo sallallahu labari, manzo sallallahu ya ce ku saurara ku ji. Wata rana suna cikin tafiya, suna tafiya a kwale-kwale a jirgin ruwa, sai kawai iska ta zo ta kifar da su. To shi sai Allah ya sa sai ya kama wani katako, sai ya kawo shi bakin wata gaba, wani tsibiri a wajen garin Yemen. Yana hawa sai ya ga wata dabba, dabba ce ma kuma kanta irin na mutane ne, ga ta da irin wata halitta. Sai ya ce mata mutum ko aljani, bata ce mai komai ba. Sai ta ce ta mai alamar ya biyo ta. Shine suka je ta kai shi wani kogo, ya ce ya ga wani mutum ƙato a ɗaɗɗore da sarƙoƙi. Ya mai dai tambayoyi, insha Allah in muka zo za mu karanta a ciki. To shine Dujal. Sannan akwai nuzul Isa ibn Maryam, akwai sauka Annabi Isa zai dawo duniya. Tabbas Annabi Isa zai dawo. To shi ma alamomi ne manya-manya na tashin alkiyama. Akwai khuruji ya ajuj wa ma'ajuj, akwai ya ajuj da ma'ajuj, su ma babbar fitina ce. Su ma za mu yi magana akan su. Wadabba da kuma dabbar da za ta fito ita ma akwai dabba wanda aka ce ita ce dabban nan ta Annabi Salih, za ta fito ita ma cikin manya-manyan alamomin tashin alkiyama. Za ta zo ta karaɗe mutanen da suka rage a duniya a wani lokacin. Kowa sai ta daki goshin shi ta rubuta mai wannan kafiri ne, wannan musulmi. Daga lokacin kuma za ka haza kafir wa haza muslim. Shikenan amma mutum stamp ba zai kuma bar wannan kafircin saboda ba tuba. Wannan kuma an mai stamp musulmi ne. Za ta zo ita ma wannan dabbas. Sannan akwai khuruj shams min maghribiha, rana za ta fito daga inda take faɗuwa. Me yakon ta fito ta gabas, to yanzu sai ta fito ta tana zuwa tana faɗuwa. Allah zai ce mata to za ta nemi izinin ta koma saboda ta fito ta gabas ko? Sai Allah ya ce mata a'a, yau ta nan zaki fito. To ita kanta sai ta je ina ma a ce Allah bai yi ta ba. Saboda wannan fitowar wannan rana, rana ce da kowa hankalin shi sai ya tashi. To sai ta fito ta yamma. To wa'annan kenan manya-manyan alamomin da za su bayyana kenan, kamar yadda suka kasa alamomin tashin alƙiyama kashi uku, akwai wanda sun bayyana kuma sun wuce, akwai wanda kuma suna nan suna bayyana ga muna a cikin su, akwai wanda kuma manya-manyan ne za su zo suna zuwa su kuma daga su sai ranar tashin alƙiyama. Ko za mu tsaya nan? Lokaci ya yi ko? To, wa mimman sara ala hadha at-taqsim al-hafiz Ibn Hajar, daga cikin waɗanda suka tafi akan wannan karkasuwan da aka yi aka kasa alamun tashin alƙiyama uku, akwai al-hafiz Ibn Hajar rahimahullahu, Allah ya masa rahama. Haythu qala, inda yake cewa ma akhbara an-nabi sallallahu alaihi wasallam bi annahu sayaqa, abin da manzo sallallahu ya ba da labarin cewa zai faru qabla an taquma as-sa'a, kafin kiyama ta tsaya, ala aqsamin, akan ya kasu kashi kashi. Yace ulaha, na farkonta, ko awwaluha, ya ce na farkonta shine ma waqa ala wifqi ma qal, su ne abun da suka faru daidai da abin da manzon sallam ya ba da labari. Athani, na biyu, ma waqa'at mabadihu walam yastahkum, shine akwai wanda kuma sun faru, farkon su ya faru amma kuma bai kuma kare ba, har yanzu yana faruwa. Wa thalith, na uku, ma lam yaqa min shay, shine wanda bai faru, wanda wani abu bai faru ba daga gare shi, walakinahu sayaqa, amma tabbas zai faru. Wa ala hadha taqsim as-Safarini, Imam as-Safarini shi ma akan wannan karkasuwan shi ma ya tafi fi Lawami al-Anwar, a cikin littafinsa Lawami al-Anwar, wa Sheikh Salih al-Fawzan, da Sheikh Salih al-Fawzan fi al-Irshad, a cikin littafinsa na Irshad ila Sahih al-I'tiqad. Mala ya ce wa hunaka min al-ulama man i'tabar makana wuqu' al-ashraf, a ciki akwai daga cikin malamai wanda suka yi, wayanda suka lura da wuraren da su alamomin za su faru, faqassamaha ila ashratin samawiyya wa ashratin ardiyya, sai suka raba su zuwa ga alamomi na sama da kuma alamomi na ƙasa. Fa min al-ashrat as-samawiyya, daga cikin alamomi na sama shine inshiqaqul qamar fi zamanin Nabi sallallahu alaihi wasallam, shine tsagewan wata a zamanin manzo sallam, Wa intifakhul ahillati bihaythu yara al-hilal laylatan fayuqalu huwa ibn laylatayn. Da kuma tauraron wata ko abin nan kai jinjirin wata zai zama babba har yadda mutane idan suka gan shi wasu su ce kai wannan yayi kwana biyu, kamar yadda muke yi idan abin nan idan Ramadan ya zo. In sarki musulmi ya ce to yau ne gobe ne za a yi azumi, yau ne aka ga wata, to watan gobe yana fitowa sai ya gan shi babba, sai da mutane su ce kawai dai kawai san zuciya ne, so ake dai sai an dace da Saudiya. A'a, ba haka ba ne, da ka yi karatu da ka fahimta. Shi yasa wanda suka karatu ya kaji sun shiru ba ruwansu, sun san daga cikin alamun tashin alkiyama shine tauraro abin nan jinjirin wata yakan yi girma, sai ku gan shi kamar dan kwana biyu ko dan kwana uku. Wannan alama ce ta tashin alkiyama. To wanda bai sani ba sai ya ce ai da ma sarki musulmi kaza da kaza, ya zagi sarki musulmi. Mu wannan kuskure ne, kuskure ne abin da muke. In wannan sarki musulmi ba abin da yake yi sai ƙoƙarin in watan Ramadan ya zo ya haɗa kan musulmai su yi azumi a lokaci ɗaya, to wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne, ko ba gaskiya ba. Ka bar shi da wani kurakuran shi da waye ba ruwanka, kai ka duba alkhairin mutum, me yayi na alkhairi ka shi mai albarka a ciki. Abin da ya kuma na kuskure wannan tsakanin shi ne da mahaliccinsa, ka mai addu'a in zaka iya, ka mai addu'a in zaka iya, ka sani kuma an ka mai addu'a kai ma mala'iku za su ma addu'a. An kuma baka yi ba, ba wanda zai ce me yasa baka yi ba. Wannan shine. To daga cikin alamomin tashin alƙiyama shine za ku ga jinjirin wata yayi girma da na kwana ɗaya gan shi kamar na kwana biyu ko na kwana uku. Kuma ya faru ko wannan azumin da ya wuce ko mun ga jinjirin wata muka gan shi ƙato ko ana ta cewa kai. To ƴan shi'a ya zo sai su samu kushak, su ƴan shi'a shi yasa su fa ba sa ganin wata. Su ƴan shi'a in dai shugaban su ya ce kawai a ɗau azumi to ranar su za su ɗauka, saboda su ba sa bin kowa. To sai su zo waɗanda ƴan tsarin ƴan shi'a da suka dai suka ga cewa kun gani ko ai mun ce muku kaza, saboda su jahilai ne ba su san me manzo Allah sallam ya faɗa ba dangane da alamun tashin alƙiyama. To amma kai da ka sani sai ka kalle suka ƙyale suka wuce. Wannan shine yana cikin alamun tashin alƙiyama, jinjirin wata zai riƙa fitowa da girman shi. Wa minha tulu'u shams min maghribiha, daga ciki kuma akwai fitowan rana daga mafaɗarta. So sai suka kasa cewa wa'annan to su ne alamomi da su faru a sama kenan. Wa amma al-ashrat al-ardiyya, amma kuma alamomi da su faru a nan ƙasa, fa hiya kathira, suna da yawa jiddan. Wa minha, daga cikin su akwai khuruj al-masih ad-dajjal wa dabba wa khuruj an-nar wa rihu allati taqbidu arwah al-mu'minina wa ghayriha, da abin bayyanan dujal da dabba da kuma wuta da za ta fito. Akwai wuta da za ta fito ta koro mutane ta kai su Sham, shi ma alamu ne tashar kiyama, duk za mu karanta a ciki. Sannan kuma da wata iska da za ta zo ta riƙa ɗaukar ran abin nan mumunai a wannan lokacin. Akwai wata iska da za ta zo. Wani lokaci muna Madina, wannan cutar da aka yi ta yawa ta corona, wani yake cewa to ko dai ita ce wannan iskar da ake faɗi. Aka ce mumuni in ta zo zai yi kamar mara, ba kafiri ko za ta shaƙe shi wahala. Ya ce to ko wannan ce shine muke dariya. To irin wannan akwai iskar tabbas za ta zo, za ta ga ɗaukar ran mumunai. Ita ma alamomi ne na tashin alkiyama wanda duk za mu karanta a ciki da yadda manzo sallam ya yi bayaninsu. Malam ya ce dai wa ashratus sa'a, malam ya ce wa qad ashara ila hadha at-taksib al-hafiz ibn Kathir. Ibn Kathir shi yayi ishara zuwa ga wannan karkasuwan, Allah ya masa rahama, haythu qala da ke cewa amma khuruj dabba, amma fitowar dabba ala shaklin garibin ghair ma'luf, akan wani yanayi na ban mamaki wanda mutane ba saba da shi ba, kuma khatabatu hannas, da yadda za ta yi ma mutane magana, wa wasmuha iyyahum bil iman aw al kufr, da kuma alamar da ta musu na imani da ko kafirci. Fa amrun kharijun an majaril adat, al'amari ne wanda al'adu ba su san shi ba. Wadhalika awwalul ayat al-ardiyya, wannan su ne farkon alamomin da su faru a nan duniya ko kuma a nan ƙasa. Kama anna tulu ash-shams, kuma yanda fitowan rana min magriba daga mafadarta, ala khilafi adatiha al-ma'lufa, akan sabanin abin da aka saba da ita. Awwalul ayat as-samawiyya su ne farkon alamomi da za su faru na sama. To ina ga bara mu tsaya a nan insha Allah, sati mai zuwa sai mu tashi a Yanda wasu kuma suka kasa su zuwa ga manya da ƙanana, wanda kuma shine mafi yawan abin da malamai suka tafi a kai. Insha Allah daga nan sai mu fara mu ga wa'anne ne alamomi ƙanana da kuma wa'anne ne alamomi manya-manya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam. Dabba eh. Wanda suke raye ne a lokacin. In yau ta fito ga munan muna raye, za ta zo ta mana stamp. Ba wanda ya san yaushe za ta fito ko? Alamomi ne na tashin alkiyama. Amma dai za ta zo lokacin mutane ba su da yawa a duniyar. Za ta zo kowa za ta mai alama a goshin shi. Kuma za a ci gaba da harkokin kasuwanci. Kafir ya ce ya kai musulmi ba ni kaza, musulmi ya ce ya kai kafir, yau kowa gashi na a goshin shi, ba wanda zai ɓoye yanzu. In dama mutum yana cikin musulmai ya ɓoye kafirci a zuciyar shi, to rana an bayyana gashi na a goshin shi. Allah ya sauke. Na'am. To ina ne, nan ne ko nan?
Mala ya ce ba mu da plan.
Ba mu da?
Ya ce ba mu da plan.
Eh, ba mu da tsari gaskiya.
Shi ne na ce to mu mutanen wannan ɓangaren wannan duniyar ko musulmai?
Musulmai mana, musulmai ai ba su da tsari. In ka ga masu tsari to wayanda suke neman duniya ne, ko kuma tsarin mu yawanci a neman duniya yake. Amma tsarin da za mu inganta rayuwar mu, inganta rayuwar wayanda su zo a gaba saboda su samu kariya a addinin su, su rayu rayuwa mai kyau, babu gaskiya.
Dama kamar yadda ka faɗa mana, wannan yana ya alaƙanta ne da irin tsarin mulkin da muke tafiya, kamar yadda ka faɗa cewa wannan tsarin zaɓe-zaɓen.
Na'am. Eh.
Dama ita daula ita ke haifar da adalci da kuma wanzuwan ci gaba.
Tabbas haka yake.
Amma duk inda aka samu an zauna lafiya, su waɗannan mutanen sai sun yi ƙoƙarin cewa abincin da za ku ci ma ya gagare ku.
Eh, haka suke, dama suna da hasada ai, haka ne. To mu da yawa kaga yanzu misali lokacin da ake cewa duniya za ta tashi a 2000 ko haka da haka an ta wannan abun nan, ko kuma ana cewa lokacin ne za a tarwatsa Najeriya, ba duk musulunci za a ƙarar da shi ko? Ina ga ai a lokacin ne Yariman Bakura shi kuma yayi ilanin shari'a ko? To amma in ka ji firar da yayi, ka ji firar da aka yi da shi, mutum nawa ne suka taimaka mai wajen wanzar da ita shari'a? To irin wayannan abubuwan za ga ko da an samu mutum wanda yake da ƙoƙari ya ga cewa an samar da wani abu, za ga kowa. To yanzu ma tun da Boko Haram ɗin da suka zo aka yi wannan abun, ya sa duk wanda ya zo yana maganar shari'a da wasu kurakurai da ya kamata a gyara sai a ce ai ɗan Boko Haram.
Kuma da sisa kenan da.
Yawwa, kuma dama an yi wannan plan ɗin ne saboda a daƙile wannan ƙoƙarin cewa wai a dawo da shari'a. Lokacin da ISIS suka bayyana a Iraki da Suriya, muna Masar a lokacin, manya-manyan malamai na nan Masar har izgilanci ake musu, ya cewa to ga dole musulunci can su tashi su tafi. Kamar saboda suna da wayewa, sun san me duniya take kai kawo, sun san shirya su ake, sun san kirkiro su ake. Yawwa, saboda a ɗiba arzikin da yake ita wannan ƙasar, kuma duk wani motsi na musulunci a ƙarar da shi. Saboda ita Sham wannan yanki ne wanda yana da tarihi, manzo sallallahu yayi magana akan shi sosai. Akwai yaƙi da za a yi a wannan wajen tsakanin musulmai da turawa. Manzo Allah ya faɗi wannan, ina ga za mu karanta hadisi cewa za a yi yaƙi sosai a wannan lokacin. Kuma da ƙarshe dai musulmai su ne za su ci nasara. To har wasu sun fara tunanin ko wannan yaƙin ISIS ɗin shi ne yaƙin da za a ba shi ba ne. Saboda su wa'annan shirya su ake. Saboda yanzu ina Bagdadin yake. Shi wannan al-Baghdadin da ya hau kan mimbari ya kuɗu ba ya ce ya yi ilani ita daular tsakanin Iraki da Suriya, yana ina? Ba shi. Asali ka je ka dubo tarihi shi. Ai an ba da tarihi shi. Asali daga ina yake, ina ya fito, yaushe kuma ya bayyana ya fara yin wannan abu, ina suka samu duk wannan makaman, waye ba su? Mutane suna kukan yunwa. Abin nan za ga mutanen gari suna kukan yunwa, ana nuna mutane sun karmashe, Suna abin da yunwa na kashe su, amma su kuma suna ƙara girma, suna ƙiba. Ina suke samun abinci? Duk irin wannan abubuwan ya kamata musulmi sai ya kalla. To su Turawa suna da plan ɗin rayuwa ne a duniya, a ci gaba da rayuwa a duniya. Kuma duk inda musulmai suke, ga musulmai ga arna, za ga su kansu arna sun fi ƙoƙarin su yi tsari fiye da musulmai. Ko mu ana haka ne, wasu abubuwan ka kalla mana ka gani. To ba sai an abin nan ba, akwai shi sosai. Ga wani can zai magana. Bismillah malam.
A ce kamar yadda za ga mata suna dressing shi yana daga cikin alamomin irin tashin kiyama.
Eh, sosai mana, manzo sallallahu ba ya faɗi ba cewa akwai wasu mata da su zo daga cikin shi ma alamun tashin alƙiyama ne. Za ga sun sa kaya, amma kuma kaya ne na tsirara. Yake cewa karkatattu ne masu karkatarwa. Abin nan kansu sun sa wani abu kamar tozon raƙumi. Manzo Allah ya ce ba su shiga aljanna ba kuma ba su ji ƙanshin ta, saboda ƙanshin ta ana jin shi ne tun daga tsawon shekara, tafiyar shekara 500. Sannan da wasu mutane masu manya-manyan bulaloli suna dukan mutane, su ma ya ce nan ba su ji ƙanshin aljanna ba. To an ta saɓani su waye wa'annan, wallahu a'lam. To na'am.
Abu uku nake so ce. Kai magana Nijar, ko wannan yaƙin da suke su haɗa a Nijar sun riga sun shirya shi.
Eh, a dama a shirye yake.
Don already da Amerika tana nan a Nijar ɗin da sojojinta da abin da take so su saka.
To yanzu in aka ce maka,
Amma ya za a haɗa yaƙin sai a shigo ta wani abu mu ne da kamata mu yi.
idan aka ce maka su kansu sojojin amfani ake da su da suke juyin mulkin, ai ba abun mamaki ba.
To shi ne gaskiya. To na biyu kuma wannan sai kai aka magana aka ce mu ba mu da plan.
Shi yasa
To ni a musulmi a wajena abin da zan ce, to ai ni ranar da zan shiga kabari na ni kaɗai za ta tambaya. Bai kamata mu kana plan ba. Bai kamata mu yara na plan ko za ta tambaye cewa ya ne tarbiyyar su.
eh, sosai ya kamata.
Ya kamata in yi ba kullum abin da ke ga mutane in ce ai gwamnati ba ta da plan saboda Amerika ce take juya ta da Yahudawa.
Shi yasa aka ce ai.
Amma a matsayin ka na musulmi kai me naka plan ɗin?
Eh, wannan shine za mu akwai hadisi mai kama da wannan a gaba, da wani sahabi yake tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa da manzo Allah sallallahu da yake cewa fitintunu za su faru a duniya.
Saboda kana da kai ne ya kamata.
Sai daga ƙarshe sai yake ce ma manzo sallallahu, to menene mafita? Sai manzo Allah ya ce mai to ka lizimci jama'an musulmai da shugabansu. Yace to in babu shugaba fa, musulmai ba su da jagoranci kenan. Allah ya ce to ka ware kai kadai, ko da ka je daji ne ka jingina da wata bishiya kai rayuwarka kai kadai, to wannan sai ya fi maka alkhairi. To za mu karanta shi hadisin a gaba da kuma malamai mai suka tafi akan shi hadisin. Akwai abubuwa shi yasa malamai suke cewa irin wannan zamanin ya kamata aka karanta mutane hadisan fitan, hadisai da manzo Allah ya yi magana akan cewa duniyar nan ga wasu abubuwa da su faru da irin halin da za a shiga ciki, meye mafita, a riƙa karanta mutane a ta maimaita musu saboda wannan ya shiga zuciyarsu su san cewa fa duniyar nan lalle za su batta, kuma akwai babban al'amari da yake jiransu shine kiyama. To ya kamata mutum mai hankalin shi ya koma zuwa ga can, kada ya rakana zuwa ga ita duniya. Allah ya samu dace. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in inna siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. Allah muna roƙonka duk marasa lafiya, musamman na anguwa, Allah ya ba su lafiya. Allah ya tashi kafaɗa su, ya sa kafara ne ga su da iyalansu baki ɗaya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا رب يا أرحم الراحمين ويا رحم الضعفاء والفقراء والمساكين، أنزل رحمتك علينا وعلى والدينا وعلى سائر المسلمين الموحدين في كل مكان. وسبحانك اللهم ربنا بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
Saka alheri.